Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel namu na Arewa Teach mai albarka. A kamar yadda muka saba, muna kawo muku tutorial da kuma bayani akan abubuwa da suke da alaƙa da kimiyya da fasaha. A yau muna da babban bako wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu ilimin kimiyya ko kuma masu ilimin kere-kere na Arewa. Wanda daga cikin abubuwan da ya kera, in an ce za a faɗa wa mutum ba tare da ya gani ba, zai ga kaman kawai an faɗa man ne. So amma tabbacin shine ni na ga abubuwan da ya kera da ido na. Na ga ya kera mota, sannan ya kera jirgin sama, baya ga jirgin sama ya kera jirgin ruwa. Baya ga wa'annan abubuwa, shi wannan mutum ya kera keke, keken hawa. So kasancewar bamu da lokaci mai yawa, za mu so mu gabatar muku da shi a gurguje tunda lokacin da muka ɗiba bai da yawa sosai. Allah gafarta malam, barka da zuwa Arewa Teach a wannan channel namu mai albarka. Da farko za mu so ka gabatar mana da sunanka da kuma ɗan takaitaccen bayani a kanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Awwal Hassan. A nan nake Jama'are, jihar Bauchi, Najeriya.
Na'am. So Malam Awal, kusan zan ce na gabatar da wasu abubuwa daga cikin abubuwan da ka kirkira. Misali mota. So tunda mun ce za mu yi abun a gurguje ne, a taƙaice za mu so ka ɗan ba mu labarin abin da ya jawo hankalinka har ka kirkiri mota a taƙaice.
Alhamdulillah, tunda ka ce a gurguje ko a taƙaice. So zan bayar labarin a taƙaice duk. Abin da babban in ce abin da ya ji hankali na har na kai ga samun sha'awar ƙere-ƙere a cikin raina, ba komai ba ne sai don fuskanta da na yi kamar ana rainawa baƙar fata hankali, sakamakon ana ganin ba ma iya yin abu ko kuma ba ma yin abu physically. Yawanci sai dai an ƙero abu daga Turai a shigo mana da shi. Yawanci abubuwa ga sanan na more rayuwa.
Na'am. A taƙaice za mu iya cewa kamar kishin kai ya sa ka kirkiri wannan mota.
Wannan shine ya sa na fara gwada kaina ko kuma na fara jarraba kaina da wannan motar, na ga cewa zan iya ne ko kuma ya ne. To Allah ya taimake ni kuma sai na ga gashi na fara din, sai na ga har ta yi kuma na kera ta ɗin. Misali kamar akan wannan motar kenan.
Na'am. So kamar misali in mun ɗau mota, akwai wasu ƙalubale da ka fuskanta yayin gabatar da motan ko kuma ƙirƙiranta?
Eh, akwai ƙalubale ka ai ba za a rasa su ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya Na'am, haka ne.
Kai ma ka sani dole. Yawanci wasu abubuwan ba sa yiwuwa kai tsaye. Dole sai ka yi ta yi, ka yi ma ka gama ma, wani lokaci ka gwada ka ga bai yi ba, sai ka sace.
Na'am, wato abun kamar yana buƙatan wato ka fahimci abun kafin ka yi shi.
Yauwa, yana buƙatar research sosai, sai ka yi research akan abu kafin ka hau kan aikinsa. So wani lokaci kuma ko da ka yi research ɗin ma, so a wajen yin sa practically sai ka ga ba haka abun yake ba.
Na'am.
Yauwa.
So yanzu misali da akwai wani wanda ya ma tallafi yayin gabatar da ƙerar motar?
Gaskiya sai dai to bayan na gama yanzu ko Allah zai kawo wani.
Na'am. To muna fatan haka, muna fatan haka.
Amma dai gaskiya babu wani har yanzu wanda ya zo ya ce dangane da kayan aikin ka me kake da ƙalubale ko baka da shi ko kuma ya ne ko kuma dai ya yanayin karatu kana so ka ci gaba ne, babu wani wanda.
Wato dai kamar a taƙaice za mu iya cewa babu supporters, wato mataimaka a yayin gabatar da aikin. Kuma kusa za a iya cewa kaman wannan kaman wato challenge ne na dukkan wani ɗan arewa, tun da ya zama cewa wato a zamantakewar ko kuma a yankin mu akwai wanda suke da ilimin da za su kirkiri abu, misali kamar mota. Ya zama cewa dai shi na farko ba kamfani da shi ba, sannan ba wai ya yi karatu ne akan abun ba, a kawai fasaha ne Allah ya sare masa kuma yake da ƙwarin gwiwar yin abun kuma ya fidda kuɗi a aljihunsa ya yi. To wannan kamar ƙalubale ne a kanmu na ganin cewa wato an taimaka wa ire-iren waɗannan. So idan misali mun faɗaɗa abun namu, tunda mun ce ka ƙirƙira har jirgi, so shi ma jirgin kamar yadda ka ƙirƙiri mota haka ka ƙirƙire shi?
Haka na ƙirƙire shi, shi ma wannan jirgin. So Allah da ikonsa kuma shi ma na gwada shi, ya kuma tashi sama.
Na'am, wannan zahiri.
Ya tashi.
Kusan wannan ni ma na gani da idona, kuma su ma wanda muke tare da su za mu sa za su ga yanayin yadda ka gabatar da wannan aikin.
Shi wannan tun lokacin da na tashe shi ma, lokacin ma bani da YouTube channel ko ce ma ba a yi screen recording ba. So amma dai wanda ya tashi a zahiri ai ba jirgi ɗaya bane ba. Wanda ka gani ɗin ƙarami ne.
RC ne, RC wanda mai remote ne.
Na'am.
To shi ne na yi shi har aka samu wanda ya recording, aka yi, aka gan shi ya tashi.
Na'am. So kafin wannan dama ka riga da ka yi wani jirgin kenan.
Sai da na fara yin model tukunna mai remote, sannan na zo na yi wanda kuma mutum zai iya shiga.
Na'am. So kamar misali za mu ɗau, akwai wani abu da mutane suke ɗauka, kamar misali in ya zama cewa kana da mota ko ka ƙirƙiri mota na mota, kamar misali wanda suke karanci abun, kamar wanda suke engineering, za su fara tambayan cewa a cikin motar ka akwai maleji, akwai giya. So kai ma dukan wayannan abubuwan za su tambaya. Misali mu kaddara cewa kamar sun yi tambaya, a kaddara cewa kamar wani ya tambaye mu cewa a cikin mota da ka kirkira akwai maleji, akwai birki, akwai steering, duk akwai a ciki?
Ai duk abin da ka sani a cikin mota, abu ɗaya ne babu a cikin motar.
na mota Na'am.
AC ne.
Shi ma muna fatan za a sa.
Shi din ma saboda yanayin inji da muka yi amfani da shi, bayan da za a yi ɗauki shi wannan AC, amma da a injin mota muka saka, so da za a iya installing injin wannan AC din ma.
So yanzu wani yana nuna cewa kenan zuwa gaba za a iya misali kirkiran AC din a sa mata wannan mota.
Za a iya kirkira sosai ma a saka mata. Ai sawa ake yi, za a iya sawa.
So kamar yanzu misali, kamar na jirgin ruwa, tunda mun yi bayani akan jirgin sama, so kamar jirgin ruwa da ka kirkira, shi kuma akwai wani abu wanda ya ja hankalinka wajen kirkirarsa?
Eh, shi ma dai ina kan research ɗin yadda zan yi shi, idan har yanzu akan model nake.
Wato
Shi ma mai remote ne na fara yanzu. Kusan duk abin da zan yi sai na yi ɗan ƙarami tukunna.
Na'am, ka ga yanayin yadda
Yawwa, na ga yanayin yadda zai yi function, yadda zai yi aiki. Kafin nan sai na zo kuma na fara yin babba yadda za a iya amfana.
Na'am. So ni ka wannan jirgin da na gani, na gan shi an sa shi a ruwa kuma an aika shi ya je ya iyo kwana ya dawo. So duk wanda yana mazani kamar atisaye za mu kira shi kenan. Na'am. Kafin a kirkiri babban sa. Na'am. So bayan wayannan abubuwa da ka kirkira, kamar ba ni ma bayani akan keke ba. So mun ajiye layin keken tunda shi kamar ba za a sa shi a sahun wayannan ba, tunda ana ganin cewa wanda ya kirkiri mota dan ya kirkiri keke ba wannan ba ne ba, sai dai a ce dan ka kirkiri jirgi shine za a yi tattaunawa sosai a kai. So kamar misali yanzu akwai wani abu wanda kake da shirin kirkira bayan wayannan abubuwan?
Eh, gaskiya akwai. Wannan abu da nake so na kirkira yanzu, kamar matsalar da muke fuskanta yanzu ta hana acaɓa a arewa, yawanci jihohi da yawa an hana acaɓa. To shi ne na ga a yanzu hakan nan inda a ce zan samu yadda nake so, da a ce zan mallaki wasu 'yan injina wanda suka danganci aikina kuma ni na san su, to kera keke napep a gurina ba zai zama wani abu na tashin hankali ba. Zan iya ta buga keke napep kawai ana amfani da ita a arewa.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To
Wannan shine buri na. Wannan keke napep ba wani abu bace, in Allah ya cikin lokaci kankani za mu yi research sai da za mu yi fidda ita, ba ma irin yadda wacce take ba, za mu fidda namu design kuma za ta yi aiki fiye da yadda wacce ma take.
Na'am, masha Allah. So muna fatan wannan buri naka ya cika. So kafin misali, kafin mu ci gaba, kana da wani misali wani abu kamar social media wanda mutane za su iya tuntuɓar ka, misali ko da a cikin masu kallo wani zai sha'awar cewa ya zama aboki ko kuma yana da tambaya, kana da wani social media account wanda za a tuntuɓe ka?
Ina da YouTube channel ma.
Na'am.
Idan mutum yana sha'awar ganin yadda nake yin abubuwa Eh, ina da YouTube channel mai suna Arewa Creative Channel.
Na'am, YouTube na YouTube channel ɗinka ko? Na'am, Arewa Creative.
Insha Allah. In dai ka yi searching din Arewa Creative Channel, za ka ga yan abubuwan da nake uploading a channel din. So musamman ma an ka yi subscribing, insha Allah za ka dinga gani da zarar na ɗora abu.
Eh, haka ne.
Za ka gani.
Ka san da yake duk wanda ya yi subscribe ya taba alamar ƙararrawa a channel din naka, shine ke cewa yana biye da kai, sannan kuma dukkan wani bidiyo da aka sa za a sanar da shi.
Wani sabon abu in na fara kila sa ina recording, zan yi uploading saboda jama'a su dinga gani.
Yanzu idan na fahimci yadda ka ɗauko nan bayanan, so kamar misali idan wani yana da sha'awar kere-kere, yana kwance a gida, ta hanyar amfani da channel ɗinka zai iya kirkira ko kuma haɗa wasu abubuwa.
Zai iya koyar abubuwa da yawa ma.
So wannan YouTube channel ɗin nasa shine Arewa Creative. In kun yi searching ɗin shi, ba mamaki ku ga ire-iren su da yawa. So me tambarin channel ɗin naka ta yadda mutane za su gane wannan shine naka, wannan ba shine naka ba? Ka san da yake in kai searching na abu sai ka ga akwai ire-iren sa da yawa. So wani alama za ka faɗa wa masu kallon mu ta yadda za su gane wannan shine channel ɗinka? Ko da yake za mu sa a tallan wannan YouTube channel ɗin naka, ko kuma za mu sa a dashboard na YouTube channel naka, ga dukkan wanda yake da sha'awa sai ya yi subscribing na channel ɗin nasa da kuma taɓa ƙararrawa, domin haka shine zai ba shi damar samun A dukkan wasu bidiyo da shi Malam Awal ɗin ya ɗaura. So Malam Awal, kusan zan iya cewa mun riga da mun ci ƙarfin tattaunawar namu. A gurguje, akwai wani ƙarin bayani da za ka yi wa mutane, misali ko da wajen taimakon ka, kamar misali gwamnati ta shigo cikin harkar ka, tunda yanzu ka ɗauko labarin cewa keke napep ma za ka iya haɗa ta. So kaga kenan akwai buƙatar cewa gwamnatin ta kawo tallafi, ko da ma ba gwamnati ba, misali wasu ƙungiyoyi za su iya tallafa ma. Akwai jan hankali da zaka ko kuma kiran da zaka yi gare su ta yadda za su gamsu cewa za su kawo ma tallafin?
Na'am. So jan hankalin da zan yi dai, insha Allah ba zai wuce ma iya shugabannin ba. Don su ne Su ne jigon al'amuran.
jigo. Eh, gaskiya haka ne.
In kuma za su sako hannu, to insha Allah za mu ci gaba kuma za mu iya kaiwa ga
Ni ma sai zuwa ɗauke ni yaro.
Insha Allah sosai ma kuwa za a iya ɗauka.
So a gurguje yanzu, akwai wani fata da kake da shi, a misali ga waɗanda suke da sha'awan ƙere-ƙere irin naka?
Ni gaskiya ina da abin da zan faɗa ma su wanda suke da sha'awar ƙere-ƙere ɗin.
Na'am na'am
Na abu na farko shine gaskiya mutum ya dage da addu'a. Duk abin da aka gani kuma kana so ka kera shi, so ko da a ce ka fara baka samu nasara ba, idan ka roƙi Allah za ka ga insha Allah nasara.
Wajen ga tana buɗewa aka yi abu.
Sannan kuma akwai research, yana taimakawa gaskiya.
Wato dai mutum ya Faɗaɗa bincike.
yawan research akan abu. Yawwa, kar ka ce kawai za ka ɗauko abu kawai idan ka yi tunanin zai yi sai ka ga zai yi. A'a, ka yi research ka ga ta ya ake abun ma tukunna.
Wato ina fahimce ka, a mutum ya zama cewa kar ya yi abu a tsaye haka, ya zama cewa kana bin su step by step, wato mataki bayan mataki.
Shi ne.
Kar ya zama cewa ka ɗauko abu kawai kana hasashen cewa zai yi, kawai ka sa a ranka cewa zai yi. Na fahimta. So kusan akwai wani abun da zaka faɗa wa masu kallon mu?
Eh to, babu gaskiya ba abin da zan faɗa.
So yawa, a kafin mu rufe gabatarwa, kamar misali bayan YouTube channel, kana da wani account wanda mutum zai iya kirkirar ka, zai iya tuntuɓar ka?
Ina da page a Facebook ma.
Na'am, sunan page ba?
Page, Arewa Technology.
Arewa Technology, wanda shi ma da YouTube channel din nasa da kuma page nashi za mu sa a description da kuma wajen yin comment na wannan bidiyon. Ga dukkan wanda yake da sha'awan bibiyansa a YouTube channel za mu sa link, ga kuma wanda suke da sha'awan bibiyansa a wato Facebook page, shi ma za mu sa link ɗinsa a wannan bidiyo, a wajen comment na wannan bidiyon da kuma description. Kuma kusan zan iya cewa a nan za mu dakata, a kasancewar lokacin da muka ɗiba ya kawo.